Maimoon, episode 100, not the end. One year later, Daddy ya ritaya daga ambassadorship, ya ce lokaci ya yi da ya kamata kuma ya dawo Najeriya ya zauna cikin 'yan uwa da abokan arzikinsa. Tunda dai ya san ya tara da yawa, ya kafa kansa, ya kafa 'ya'yansa, ko ma a ce bai tara dukiya ba, ya san 'ya'yansa sun ishe shi su riƙe shi zuwa har ƙarshen rayuwarsa. Yaya Walid yana aiki a kamfanin harkar man fetur na Shell a matsayin injiniya. Sosai yake samun kuɗi, kuma da yake mai nutsuwa ne sosai da tattali. Nan da nan ya fara shiga layin waɗanda za a kira su da masu kuɗi. Yaya Habib yana aikin banki, duk da cewa shi mai yawan kashe kuɗi ne, amma daidai gwargwado yana samun ci gaba shi ma. Ni kam da ni da Hafsat medical doctors ne, duk da dai har yanzu babu wanda ya fara aiki a cikin mu, amma mazajen mu sun ishe mu duk wata buƙatar mu. Faruk ya gama service ɗinsa ya koma masters, tun kafin ya tafi ya ce a nema masa auren Huda, amma Daddy ya ce sai ya gama karatunsa ya samu aikin yi sannan za a yi masa aure. An dai shigar da maganar, manya sun sani. Daddy yana dawowa Najeriya ya aika Yalliman aka ɗauko Inna da Hajji aka da su su zauna tare da shi a Abuja. Tunda Yalliman ɗin kusan babu kowa sai Uncle Rufa'i, shi kuma ba mazauni ba ne sosai. Tunda labarin retirement ɗin Daddy ya bazu a Najeriya, nan da nan aka fara aiko masa da offers ɗin aiki, government ministries, companies, amma duk yake karɓa, ya ce hutawa yake so ya yi. Amma bai daɗe a gida ba sai kuma ya ji ya gaji da zaman gidan. Tunda babu kowa a gidan sai su Inna da 'yan aiki. Mommy har yanzu tana aikinta. Don haka rana ɗaya Daddy ya ce ya karɓi offer da University of Abuja ta aiko masa akan zama next VC idan tenure ɗin wanda yake yi ya ƙare. Dama shi Daddy harkar siyasa ce baya so. Amma yana ganin sa as VC zai iya taimakawa ƙasarsa without getting involved in politics. Bikin su Yaya Walid yana da wata 10 Zainab da Fadila, waɗanda sun zama ƙawaye sosai, suka haihu kusan a tare. Zainab ce ta fara haihuwar baby girl, aka sa mata sunan Mommy. Ranar sunanta Fadila ta haifi Daddy, don haka yaran suka tashi kamar tagwaye. Small Mommy da Small Daddy. Hafsat ta juye ta sake ɗauka, lol. Ta haifi ɗanta namiji watanni 2 bayan haihuwar Al'amin. Muka je England muka sha biki, yaro ya ci sunan baban Zaid, Abdulmalik. Muna kiransa da Ayan. Watannin Ayan 5 a duniya Hafsat ta kira ni ta sake ce min ta ɗau wani sabon cikin. Na ce kai Hafsat, wannan ke ai har kin fi Mommy ma. Ta ce ai dama haka ake yi. Idan ka koyi abu a gurin mutum sai ka zo ka fi shi iyawa kuma. Muka yi ta dariya. Tunda dai duk ita da yaranta suna nan lafiya ƙalau, ba su da wata matsala. An yi bikin Amira da Mahadi. Mun je Kano mun sha hidima. Duk da dai Sultan ya hana ni kwana a can, ya ce Al'amin ya yi ƙanƙanta da shiga biki. Ni kuwa na san ba ta Al'amin yake ba, ta kansa yake yi. Dan Sultan yana nan yadda kuka san shi, babu abin da ya ragu sai ma in ce karuwa da ya yi. Mahadi ya samu aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Last wayan da muka yi da Amira ita ma ta gaya min ta kamu. Suna zaman su lafiya lau from all indications. Ibrahim da Jewel ɗinsa Amina kam soyayya sai abin da ya ƙara gaba. Don ko ziyara mutum ya je gidansu sai ya fahimci suna ƙaunar junansu. Maman Ibrahim ma ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Amina, don tana ganin ita ce sanadiyar daidaituwar ɗanta. Ita kuma Amina ta riƙe Little Moon tamkar ita ta haife ta. In baka sani ba, ba ka taɓa cewa ba ita bace ta haife ta. Kullum ka ga Ibrahim zaka gan shi cikin farin ciki, alamar cewa hankalinsa a kwance yake. Sosai suke zumunci shi da Sultan. Dan wani lokacin ma har yakan zo gidanmu ya tafi ba tare da na sani ba. Sai daga baya sannan Sultan yake gaya min. Sai dai kuma har yau duk ranar da muka haɗu da Ibrahim muka gaisa sai na ga kishi a idon Sultan. Sai dai baya nuna har wasu su gane. I guess some things will never change. An samu ƙaruwa a gidan Amir shi ma. An samu namiji wanda a take Amir ya saka masa suna Sultan. Abubakar Sadiq Abdallah, kuma ake kiransa da Sultan. Sultan ya ji daɗi sosai amma sai ya ɓata fuska ya ce, ko kara ma babu, Sultan kawai za ku ce masa kamar wani sa'an ku. Ina laifin ma ku rinƙa ce masa yaya. A raina na ce, ho Sultan akwai son girma. Har yanzu Amir bai samu iyayensa ba. Kuma dama ba wai tayar da hankali ya yi akan neman su ba. If it is meant to be, then it will be. Gwara ya zauna ya gina rayuwarsa tare da mutanen da yake da su, waɗanda ya tabbatar suna ƙaunarsa, akan ya je ya ɓata lokacinsa gurin neman waɗanda ba lallai ba ne suna son sa. Munir tun rasuwan Baffa ba ƙaramin girgiza shi mutuwar ta yi ba. Kasancewar tun da aka yi masa takunkumi a Yalliman suke tare da Baffa suna ƙara shakuwa. Mutuwar Baffa sai ta nuna wa Munir cewa ita fa duniya ba matabbata ba ce. Kana cikin shagalinka za a iya zuwa a zare ranka ba tare da ka tuba ba. Wannan ya saka shi ya ƙara nutsuwa, ya rungumi matarsa ya kuma rungumi aikinsa. Kowa a dangin ya ji daɗin canjin da Munir ya yi. Wannan ya sa Hajji ta ce to tun da dama ne mai neman mata ne ya lalata shi, gwara a ƙara masa wata matar don ya ƙara nutsuwa. Ai kuwa take Uncle Rufa'i ya bashi Rufai da ƙanwar Amina. Munir baki har kunne don saboda murna, don dama ya taɓa cewa yana son ta, wulaƙanta shi ta yi saboda halinsa. Amma tun da yanzu ya shiryu ita ma ba a yi wani sha wahalar shawo kanta ba ta ce ta yarda. Ummi da Takawa ana nan ana buɗe sabon feji a rayuwa. Dan idan ina gurin Ummi Takawa ya shigo, tashi nake yi in fita. Saboda kunyar da yake sa ni ina ji, shi kuma babu ruwansa. Daga dukkan alamu rashin kunyar Sultan ta gado ce. Sultan da Takawa are very much alike, saboda idan suna wani abu tamkar mutum ɗaya ne a kamanni biyu. Ummi ta sayar da business ɗinta kaf na Riyadh, dukkan kuɗinta ta zuba su a account ɗin Sultan. A take Takawa ya sake bata wani jarin ta fara sabon business a Najeriya. Nan da nan aka haɗa mata connections da 'yan kasuwa take shigo musu da kaya daga ƙasashen waje. Sultan ya ce, Amma wannan karon ba a sunana kika sa ba ko? Ta ce, "Sunan Little Love na saka." Ya ce, "Ummi, you know I don't need money, kin sani. In dai ta ni ne ki yi hutawarki." Ta harare shi ta ce, "Dama kai ne Little Love ɗin?" Sultan ya tsaya sororo yana kallon ta ya ce, "Ok, kun fi kusa da shi ai." Hajiya tun tana saka ran Takawa zai mayar da ita har ta fara kosawa. Shi kam har manta yake da ita a duniya. Dan in dai ba zuwa ta yi gaishe shi ba, shi baya ma tunawa da ita. Duk sanda ta zo gaishe shi sai ya haɗa rai sosai sannan yake amsa mata. Dan baya so ma ta ga fuskan balantana ta kawo masa wata magana. Da Hajiya ta ga babu fuska sai ta fara bin manyan su. Tana roƙon a roƙa mata shi ya mayar da ita. Yaya ta kira su gaba ɗaya suka zauna a gabanta. Tana yi wa Takawa maganar shi cewa ya ba zai iya mayar da Hajiya ba. Ta ce, "Saboda me? Saboda kai baka yafiya? Baka son kai ma Allah ya yafe maka?" Ya ce, "Ai na yafe mata, da ban yafe mata ba da na kore ta daga gidana ita da shegen ɗanta. Ba zan mayar da ita ba saboda ina gudun saɓawa Allah. Allah ya ce duk wanda yake da hali to ya auri mata biyu zuwa huɗu in har ya san zai iya yin adalci a tsakanin su. Ni na san ba zan iya adalci a tsakanin Khairat da wata mace ba Zuwaira kaɗai ba. Don haka ba zan iya mayar da ita ba. Zaman da muka yi da ita a dama da a ce ina da iko da zan iya goge shi a kwakwalwata da tuni na jima da yi." Jin haka ya sa Hajiya ta ce ita kan ba za ta iya zama babu miji ba. Don haka tunda ba zai mayar da ita ba to za ta fita ta sami wani mijin ta yi aurenta. Takawa ya ce, "Allah ya raka taki gona, amma kar ta saka ran tafiya da ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa, sai dai in nata ɗan za ta ɗauka to bismillah." Haka kuwa aka yi. Hajiya ta sayi gida da kuɗinta a wajen palace ta koma can da zama, amma kuma mijin aure ya ƙi samuwa. Matsalar shine da wahala sarki ya saki mace wani kuma ya aura. Ummi ta sami Takawa ta lallame shi ta ce tunda shi ya ce ba zai mayar da Hajiya ba to dan Allah ya samo mata mijin aure da kansa, saboda gudun kar a zo kuma a sake yin wani abin kunyar, tunda har ta faɗa masa da bakinta cewa ita ba ta iya zama babu miji ba albarkacin 'ya'yanta, tunda komai ta yi dole za a iya cewa uwar 'ya'yansa ce ta yi. Babu jimawa Takawa ya samo mata miji, wani tsohon abokinsa da suka yi sakandare a tare, mazaunin garin Ƙaura Namoda ta jihar Zamfara. Jiya aka yi sabon aure aka tare da ango. Su Saratu suka fara nuna rashin jin daɗin su akan sabon auren da mahaifiyarsu ta yi. Takawa yana ganin haka ya ce su ma duk su fito da mazaje su yi aure. Dama kowacce ashe tana da saurayin, suna tsoron faɗa ne kar a ce sun yi laifi. Don haka babu jimawa muka sha shagalin bikinmu muka kai su ɗakunansu. Ɗaya Kaduna, ɗaya kuma a nan Abuja. Abbas kam ko ɗaga kai bai yi ba akan sabon auren da Hajiya ta yi. Karatunsa kawai ya saka a gaba yana gina sabuwar rayuwarsa. Kamar yadda muka yi shawara da Sultan a Riyadh haka aka yi. Sultan ya gina sabuwar orphanage, amma wannan karon a Kano ya gina ta. Ya ce next time kuma a Lagos zai yi tunda su ne manyan biranen Najeriya. Ya kashe kuɗi sosai wajen ginin da furnishing, sannan ya zo ya ɗauki ma'aikata. Sai da komai ya kammala sannan ya damƙa ta a hannun abokinsa Mahmud. Nan take aka ba da cikiyar yara wadda aka yar a titi da kuma marayu da suke ba su da galihu daga 'yan kwana 1 zuwa shekaru 15. Babu jimawa orphanage ɗin ya cika tab. Sultan ya ce shi baya son publicity, baya son ma a san cewa shi ya gina, don haka ya bar ta a hannun Mahmud. Sai dai duk wata za su yi masa bill ɗin abin da suke buƙata sai ya tura musu. Lokaci zuwa lokaci kuma muna zuwa mu gano halin da yaran suke ciki, kuma sosai muna jin daɗin abin da muke gani don Mahmud ya riƙe amana sosai. Ranar da muka fara zuwa sai da na yi kukan tausayin yaran nan. Waɗansu jarirai ne, waɗansu 'yan ƙananan yara ne, kuma wai duk marayu ne. Amma kuma alhamdulillahi gaskiya suna samun kulawa sosai don Sultan yana sakar musu kuɗi. Abincin da suke ci ma waɗansu yaran da suke zaune a gaban iyayensu ma ba sa samun kamar sa. Sai dai soyayyar iyaye ce dole sun yi missing ɗinta. A duk wata Sultan yana gama ware mana abin da za mu buƙata na watan, to next shine orphans ɗinsa. Sai ya ware musu sannan komai yake biyowa baya. Kullum kuwa arzikin Sultan ƙara ƙaruwa yake yi. Kowane wata abin da yake samu ya fi watan da ya gabata. Al'amin yana da shekara 1 a duniya muka nemi admission ni da Hafsat muka koma karatu. An sha rigima kafin su Ummi su yarda in tafi. Twin house na su Hafsat muka karɓa rent muka zauna a can. Kafin mu je Zaid ya gama mana duk harkar registration. Don haka ina zuwa karatu kawai muka fara. Ba mu daɗe da fara karatu ba Hafsat ta haifi third child ɗinta, a girl, Aisha. Daga nan sai ta tsaya ta ce ta yi uku sai ta huta kuma. Muna can Amina ta haihu ita ma. Mun sami baby boy wanda ya ci sunan marikin Ibrahim, Abdul Shakur. Zaman mu tare da Hafsat ya ƙara danƙon zumunci sosai tsakanin Zaid da Sultan. Dan Zaid ya zama tamkar brother ɗin Sultan tunda Sultan ba shi da brother. Ni kuma da Hafsat zumuncin mu ya ƙara ƙaruwa. Muka koma tamkar twins duk da cewa gidajenmu daban amma komai a tare muke yi. Al'amin ya saba da su Khairat sosai. Ba mu daɗe da koma Ingila ba Ummi ta matsa mana lallai sai da na yaye Al'amin aka mayar da shi Najeriya gurinta. Nan fa Sultan shi ma ya damu da rashin Al'amin saboda ba ƙaramin shakuwa suka yi ba. Shi ma Al'amin a can kullum rigimarsa neman daddy ɗinsa da mom ɗinsa, amma Ummi ta ki dawo mana da shi. A haka har ya saba da ita sai dai mu yi waya da shi ko kuma idan mun je gaishe su. Shekara.
Shekarunmu 2 muna karatu muka kammala, kuma alhamdulillahi mun samu sakamako mai kyau. Ranar passing out ɗinmu family ɗinmu duk sun zo sosai, don har Takawa sai da ya zo ya taya ni murna. A lokacin da ciki na wata 7, wanda aka tabbatar min twins ne a ciki. Wannan ya saka Sultan ya ce ba za mu dawo Najeriya ba sai na haihu. Lokacin haihuwa yana gabatowa Ummi ta ɗauko Al'amin suka taho gurinmu. A haka har na haihu, wannan lokacin kuma alhamdulillahi da kaina na haihu, ba a yi min wani aiki ba. Amma fa na sha wahala ba ƙarama ba. Na haifi mace da namiji waɗanda a take Sultan ya yi musu huɗuba da sunan Ummi da na Takawa. Muna kiransu Bassam da Basma. Gaba ɗayansu babu wanda ya min ƙara. Dan kamar Ummi da Sultan suka ɗauko Sultan har da yi min gwaliyo yana tsokana ta. Bayan haihuwar twins muka tattaro muka dawo Najeriya. Tunda muka dawo na ga Sultan yana ta kumbiye kumbiye, na san akwai abin da yake ɓoye min amma na kasa gane menene. Wani lokacin idan yana waya ina shigowa zai katse. Da yawan fita da yake yanzu har weekends ɗin ma yana fita tun safe, wani lokacin sai magrib yake dawowa. Sai kuma ya dawo min a gajiye. In na tambaye shi ina ya je sai kuma ya ce min yana gurin Takawa, ko kuma ya ce min gurin Daddy ya je. Ni kuwa na san daga Takawa har Daddy babu wanda zai gajiyar da shi. Tun ina dannewa har na fara damuwa. Ranar da yana shigowa ya kwanta yana ta juyi, na zo na zauna na saka masa kuka. Tashi yayi ya zauna yayi tagumi yana kallo na ina ta rera masa kuka. Ya ce, "Wannan shagwaɓar taki ta mece ce kuma?" Na ce, "Ba kai ba ne kake fita kullum kuma ka ƙi ka gaya min inda kake zuwa?" Ya matso kusa da ni ya jawo ni jikinsa ya ce, "My love, na gaya miki ba wani gurin nake zuwa ba fa. Most of the times ina gurin Takawa." Na ce, "Ni dai ban yarda ba. Yanzu haka ma zance kake zuwa." Dariya yayi sosai ya ce, "Zance kuma mun? Where on earth do you get this idea?" Na ce, "To bayan kullum idan kana waya in ka gani sai ka kashe." Ya sake dariya ya ce, "Love, how many times zan gaya miki babu wata a gabana bayan ke?" Na ce, "You are acting otherwise. Tunda muka dawo Najeriya kake ɓoye min wani abu, kuma na yi na yi ka samo mun aiki ka ƙi yarda. Ya za a yi a ce ban samu aiki ba? Ina ka taɓa ganin doctor ya rasa aiki? Na gaji da zaman gida. I want to do something. It has always been in my dream in ga na zama doctor ina taimakawa mutane." Ya saka hannu yana share min hawaye ya ce, "Wannan shi yasa kike zubar min da precious hawayenki? To tashi ki saka hijab ɗinki, ki bar su Bassam a gurin nanny ɗinsu, ki zo mu je in kai ki inda nake zuwa kullum. In ma budurwa ce za ki gani." Na tashi da sauri ina jin excitement na saka hijab ɗina muka fita. Hanyar office ɗinsa na ga mun ɗauka. A raina na ce, so yake wayance nuna min office yake zuwa kullum har weekends. Amma kuma sai na ga mun wuce office ɗin kaɗan sai muka tsaya a next building after it. Ya fito ya zagayo ya buɗe min ƙofa, ni ma na fito. Muka jingina a jikin mota muna facing wani sabon gini wanda ko fenti ba a yi masa ba. Hawa biyu ne sama da ƙasa kuma babba ne sosai. Sultan ya ɗora hannunsa a kafaɗata ya ce, "Nan gurin nake zuwa kullum. Ban sani ba ko a nan budurwan tawa take." Na ɗan ture shi na ce, "To amma kai architecture ne, menene haɗinka da field work kuma?" Ya ce, "Wannan ba aikin office ba ne, this is personal." Ya juyo da ni ina facing ɗinsa ya ce, "Da ban yi niyyar gaya miki ba har sai aikin ya kammala. Amma tun da kin fara tunanin zance nake zuwa, gwara in gaya miki yanzu." Ya ci gaba, "I am building a hospital for you. Shi ne wannan. Tun da muka dawo nake aikinsa, kuma almost na kusa gamawa." Takawa ya bayar da order, za a siyo miki duk machines ɗin da kike buƙata a asibiti. You will be the MD. Sai ki ɗauki sauran ma'aikatanki da kanki. Na ɗan jima ina kallon sa kafin in fahimci da gaske yake ba da wasa ba. Ai kuwa wani tsallen murna na yi na dafe jikinsa. Shi kuma ya biye min ya rinƙa juya ni a gurin in circles muna dariya. Mutane har daga mota leƙowa suke suna kallon mu. Daga baya ya ajiye ni muka shiga cikin building ɗin da gudu kamar wasu yara. Da gudu muka rinƙa zagayawa room by room, sai na fahimci kamar gurin ya fi girma a ciki akan ta waje. I can't still believe all this is mine. Muna gamawa na rungume Sultan a jikina ina hawayen murna. Na ce, "Ban san da wani bakin zan gode maka ba. Na gode, Allah ya ƙara maka buɗi. Allah ya raya mana zuri'ar mu." Ya ce, "Amin my love. You deserve this and more." Daga nan ya saka babban ɗan yatsansa yana zagaye lips ɗina. Ba sai na gaya muku abin da ya biyo baya ba. Lol. Daddy na fara kira na gaya masa. Ya ce min already ai ya sani. Sultan ya gaya masa tun kafin ya fara aikin. Na kira Mahdi na gaya masa abin da ya faru. Na ce, "I will appreciate it if you will help me in running the hospital." Ya ce, "It will be my pleasure." Sannan ya min murna sosai tare da fatan alkhairi. Ranar har dare ina ta waya ina gaya wa mutane. Kowa sai murna yake min da fatan alkhairi. Washe gari da safe na shiga cikin gida na yi wa Takawa da Ummi godiya. Takawa yana ta min dariya wai sai washe baki nake yi. Ya ce, "Haka za ki yi wa patient ɗin naki?" Na sake washe baki ina dariya. Ummi ta ce, "Yanzu menene plans ɗinki akan asibitin?" Na ce, "Burina shine in rage kuɗin komai a asibitin. Yadda mutane talakawa su ma za su ke samun best medical care a cikin kuɗi ƙalilan." Takawa ya gyaɗa kai ya ce, "Za ki yi mamakin kuwa yadda Allah zai saka miki albarka a cikinsa. In mutum ya fara business kowane iri ne, idan ka sauƙaƙa kuɗin shine Allah yake sa maka albarka."
Idan kuma ka zafafa, sai Allah ya barka da dabararka wacce babu inda za ta kai ka. Sai ki ga an fara business amma ko shekara ba a yi ba ta rushe saboda babu albarka a cikinta. Allah ya sa mu gane. Watanni 3 bayan nan aka gama komai, duk kayan da aka yi oda ɗin sun zo an sassaka. Na shiga na duba komai, sannan na sake rubuta wani list ɗin na sauran kayan da ake buƙata. Daddy ne ya karɓa, ya ce shi ma yana son a sa shi a cikin ladan. Babu jimawa aka kawo kayan gaba ɗaya. Yaya Walid ne ya shirya min opening party a cikin harabar asibitin. Kusan duk 'yan uwa sun zo, har Hafsat da Zaid, sai da suka zo da 'ya'yansu guda uku kyawawa, ga su kusan kansu ɗaya. Nan ma Sultan yake ta sa ta a gaba da tsokana, wai duk saurinta gashi nan mun kamo ta. Uku take da shi kuma mu ma uku muke da su. Ta harare shi ta ce, "Neman in kula ka kake yi mai ko? Ni kuma ban da lokacin ka. Besides, ni bana kula ƙannena." Ita ma yanzu ta samu aiki a asibitin da Zaid yake aiki. Sai wajen 12 na dare muka tashi saboda hirar da ta ki ƙarewa. Muna zuwa gida na yi wa yarana wanka, har Al'amin da yake tare da shi muka je party. Kuma dare ya yi, don haka ba mu mayar da shi wajen Ummi ba. Na shirya su tsaf suka yi bacci saboda gajiya da su ma suka yi. Na zauna a bakin gado ina kallon su, kusan kamannin su ɗaya dukansu. Ni dai gani nake idona duk duniya babu kyawawan yara irin nawa. Sai kuma wani tunani ya faɗo min a raina. Sultan ya shigo da sallama, na juya na yi masa alamar ya yi a hankali kar ya tashe su. Ya zuwa kusa da ni yana kallon su ya ce, "They are beautiful, aren't they?" Na ce, "They are perfect." Na tashi a tsaye ina mammatsa masa kafaɗarsa da wuyarsa. Ya sauke ajiyar zuciya yana kwanto da kansa a cikina. Na ce, "Wai sweetheart, yaran nan wani tribe ne su?" Ya ɗan ɓata fuska yana kallon su ya ce, "Oho, wa ya sani ne? Menene ma'anar tribe ɗin ma gaba ɗaya? Menene kuma amfaninsa?" Na ce, "Babu. Ba shi da wani amfani sai gurin rarraba kawukan al'ummar musulmi. Mutane sun kasa gane wani abu. We are stronger if we stand together. Amma muka rarrabu, a nan za mu yi failing easily. Yanzu kamar yaran nan suna da jinin Hausawa, Larabawa, Fulani da Buzaye. To wani tribe ne da su? A hakikanin gaskiya ba su da tribe, amma da mutum ya kalle su ya san they are perfect. Ni a gani na mix ɗinsu ne ya kawo perfection ɗinsu. Ba su kaɗai ba ma, duk yaron da aka haifa a auratayya tsakanin two different tribes, in mun lura za mu ga yafi both tribes ɗin kyau. Wannan shi yasa duk duniya half caste sun fi kowa kyau. Anya wannan ba wata hanya ba ce da Ubangiji yake nuna mana cewa idan muka haɗa kanmu wuri ɗaya sai mun fi samun kyakkyawar rayuwa akan in muka rarrabu?" Sultan ya jawo ni muka faɗa kan gado, ya yi juyi da ni ya mayar da ni kansa ya ce, "Maimaita abin da kika ce akan half caste." Na yi murmushi ina shafa fuskarsa na ce, "Sun fi kowa kyau a duniya. Ka fi kowa kyau a duk mazan da na taɓa sani a duniya. Ba Larabawa ba, ba Turawa ba, ba Africans ba, ko ma wani ƙabila ne, ban ga wanda ya kamo ƙafarka a kyau ba." Yana murmushi ya ce, "Ban yarda da wannan theory ɗin ba, Miss Psychologist, saboda na san ban kai ki kyau ba." Na ce, "Believe me Sultan, ka fi ni kyau. Ni mace ne, kai kuma namiji ne. The most amazing thing is your skin. I love it." Na faɗa ina saka hannuna cikin rigarsa ina shafa muscle ɗin da yake ruɗa ni tun farkon ganina da shi. Ya juya fuskarsa yana kallon yaran da suke bacci a gefenmu. Ya ɗaga ni sannan ya ɗauke ni ya ce, "Let's go to my room, sai ki maimaita abin da kika ce, ki ga yadda zan yi da ke." Muka fita muna dariya baki ɗaya. Washe gari ya dawo daga ofis ya tarar da ni a falo ina feeding Basma. Bassam ya tsaya a kusa da ni yana wasa da toy car ɗinsa. Yana jin muryarsa ya bar motan hannunsa ya tafi da 'yar koyar tafiyar da suka fara yi zai tare shi. Ya faɗi ya sake miƙewa. Sultan ya ƙaraso da sauri ya ɗaga shi yana juya shi a tsakiyar falon. Basma ta sake ni, ita ma ta sauka daga jikina ta tafi. Ita ma ya ɗauke ta yana tsalle da su suna dariya. Na ce, "To ni kuma fa?" Ya juyo yana kallo na ya ce, "Naki special ne." Sannan ya ajiye su a ƙasa ya durƙusa a gaban su ya ce, "Albishirinku, yaye ku za a yi." Na ɓata fuska na ce, "Ai ba su isa yaye ba. Ka bari ko 15 months yi mana." Ya ƙaraso gabana ya ajiye min wasu takardu. Na ɗauka ina duba, na ga takardun visa ne da kuma flight ticket zuwa Maldives. Na miƙe da sauri na maƙalƙale shi ina murna. Ya ɗaga ni sama nima irin yadda ya yi wa twins ɗin, ya rinƙa juyi da ni. Yaran suka saki baki suna kallon mu. Ya sauke ni ya ce, "I promised I will take you back, didn't I? Gwara mu tafi yanzu tun kafin ki fara aiki ki zama busy. Amma ki sani yanzu baki da ciki. Don haka ki yi shiri na sosai." Na harare shi na ce, "Wancan zuwan ma da nake da ciki me aka fasa?" Ya ce, "To wannan will be double. You better get ready." Na rungume shi kamar zan shige jikinsa na ce, "I can't wait. Darling, I love you so much, Sultan." Ya zagaye ni da hannayensa ya ce, "I love you too, moon. My moon." The end.